Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji bayan shafe watanni ana kai ruwa rana kan rabuwar auren Al'amin G Fresh da Sadiya Haruna, ƙarshe masoyan biyu sun rabu. Fitattun jaruman na TikTok biyu sun shafe tsawon wata 8 ana ta ƙoƙarin yi musu sulhu, amma lamarin ya ci tura. A bayan nan dai amarya Sadiya Haruna ta maka G Fresh a kotu, inda ta buƙaci alkali ya raba auren su. Sai dai ango G Fresh ya bayyana wa kotu cewa yana ƙaunar matansa, inda ya buƙaci a ƙara musu lokaci domin ya samu damar yin bikon matar tasa. A ranar 10 ga watan Oktoba na 2023 ne alkalin kotun Abdullahi Halilu ya baiwa ma'auratan damar yin sulhu da juna, lamarin da ya yi wuya. Idan ba a manta ba, ana ta raɗe-raɗin cewa G-Fresh ya samu matsala da Sadiya Haruna kan wani abokinta da ake kira da Bestie, cewar majiyoyi suka ce ta ki rabuwa da shi. Sai dai Sadiya ta musanta wancan zarge-zargen da ake mata. Da take bayyana yadda suka rabu a ranar Lahadi, Sadiya Haruna ta ce ta baiwa G-Fresh kuɗi naira 500,000, inda ya amince ya rubuta mata takardar saki. Sadiya ta bayyana wa gidan Rediyo Freedom da ke jihar Kano cewa sun rabu, yanzu kowa zai kama gabansa. Mun gano matsalar Malam Garba naira 500,000 ce, amma ya ki faɗa tun da farko, ya ɓata wa shari'a lokaci saboda naira 500,000, amma da ƙarshe dai ya faɗa kuma na bashi, ya kuma rubuta min takarda wadda hakan yana nufi aurenmu ya rabu. Ina masa fatan alheri, a cewar ta. Shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ya wallafa a shafinsa wadda ya mata take za ta ƙwace lasisin duk wani gidan wasan da ta samu da karya doka a lokacin bikin sallah. A kokarinsa na tabbatar ana bin dokoki sau da kafa, shugaban hukumar tace fina-finai da ɗabi'a ta jihar Kano Abba El Mustapha ya kafa wani kwamiti na musamman wadda zai lura da yadda gidajen wasanni a Kano suka gudanar da shagulgulan bikin karaman sallah. Abba El Mustapha ya yi wannan jawabi ne yayin ƙaddamar da shugabancin kwamiti tare da membobi ƙarƙashin jagorancin daraktan kuɗi na mulki na hukumar Alhaji Abdulkarim Badamasi, sai daraktan da ke lura da sashen shirya fina-finai Alhaji Idris Zakariya'u Zaura, da kuma daraktan da ke lura da sashen ɗabi'a Alhaji Abubakar Zakari Garin Babba, sai masu aikawa gwamna rahoto na musamman da ya shafi hukumar da kuma sauran ma'aikatan hukumar a matsayin membobin kwamitin. El Mustapha ya ce manufar kafa wannan kwamitin shine tabbatar da bin doka tare da daƙile duk wani abu da ake tunani zai ci karo da al'ada ko tarbiyyar addinin Musulunci. Abba El Mustapha ya ce aikin kwamitin shine zagaya gidajen wasanni domin lura da su tare da kawowa hukumar rahoto kan yadda suka gudanar da shagulgulan bikin sallah, inda ya kuma yi kira ga waɗanda aka ba matsayin 'yan kwamiti da su mai da hankali akan aiki da aka ba su tare da kawo rahoto da ake buƙata. Abba El Mustapha ya sha albashin hukunta duk wani gidan wasa da aka samu da laifin karya doka, wadda hukuncin kan iya kaiwa da ƙwace lasisin na dindindin. A ƙarshe ya kuma yi kira ga masu gidajen wasanni a faɗin jihar Kano, musamman masu gidajen gala da sauran gidajen kallo da ke gudanar da wasa a lokacin bikin sallah, da su bi dokar hukumar sau da kafa kamar yadda suka saba yi a baya. A daren ranar Juma'a 5 ga watan Afrilu na 2024, Allah ya yi azurta jarumin barkwanci a Kannywood Malam Aminu Ali da ya mace. Amaryarsa Fatima Aminu Ummi ta haihu da misalin ƙarfe 12:46 na dare a asibitin Mariri da ke karamar hukumar Kumbotso a jihar Kano. Aminu, wadda aka fi sani da Baba Ari, ya raɗawa jaririyar suna da Nana Khadija. Jarumin ya faɗawa mujallar fim cewa matansa biyu, uwar gidansa Hajiya Farida da amaryarsa Fatima Ummi, 'ya'yansu 12, maza biyar mata bakwai. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.